Fa da zafi zafinta, domin ƙasar Rasha ta fara taimakawa ƙasar Iran fa, kamar yadda ƙasar Amerika suka faɗa. Kuma bugu da ƙari, shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong Un ya fita daga Donald Trump akan cewa fa ya ƙyale ƙasar Iran su yi sha'anin su. Sannan bugu da ƙari, Kim Jong Un ya taya ƙasar Iran murna a bisa sabon shugaban da suka naɗa. Tare ɓangaren kuma, ƙasar Amerika ta kai har-haren ba adadi ƙasar Iran, sannan ƙasar Iran ita ma ta kai har-haren ba adadi ƙasar Israel. Ta wani ɓangaren za mu fara? Ba mu fara ta ɓangaren Putin. Kamar da kwaji na faɗa fa, Vladimir Putin, wato shugaban ƙasar Rasha fa, iya taimakawa ƙasar Iran a halin yanzu a wannan yaƙin da suke yi fa da ƙasar Amerika. Kuma wannan sanarwar ta fito ne da kai tsaye daga bakin ƙasar Amerika. Aina suka ce fa ƙasar Rasha ce ke taimakawa ƙasar Iran fa domin su kai musu hari ba kauɗi, domin ba su da cewa fa ƙasar Iran za ta iya kai musu harin da take kai musu ba tare da ta yi missing ɗin target ba. Idan ba ku manta ba, ranar farko Donald Trump yake cewa fa bai zaci da cewa ƙasar Iran suna da makamai masu yawan haka ba. Washe gari ko wance ɗatsazan ne yake cewa fa ya gama bambame duk wani waje da ake kera manyan makamin nukiliya a ƙasar Iran. To dama a baya yayi zargin da cewa ƙasar Rasha tana taimakawa ƙasar Iran. To yau kuma innan fa ƙasar Amerika suka ce fa ai ƙasar Rasha take taimakawa ƙasar Iran domin su kai musu hari. Shi kuma Kim Jong Un, idan ba ku manta ba, mu ji ɗuriyarsa ba. Tun bayan da kwanaki 3 da suka gabata fa, da ana tsakiyar da yaƙin fa, ya je harba makami mai nukiliya, ya harba shi cikin teku ta fantsama cikin kowa, duk wai da sunan gwaji fa, ya koma gida ci gaba da ya baccin shi ya likimo. A yadda kai tsawo suka ce fa wannan harbawa da ya fa ya tauna tsakuwa dan ayatar tsoro ne, shi ko ya ce gwaji kawai yake yi. Tambayar da kowa yake shine, me yasa bai gwajin can ba sai da ya ga ana wannan yaƙin? Wasu suka ce kawai yana gargaɗa ƙasar Amerika ne fa da kada kuskura ta zo inda yake. To da shi ma fita cewa ƙasar Amerika ta fita daga sabgar ƙasar Iran, kuma rahotannin suka ƙara tabbatarwa da cewa fa ya fito ya taya ƙasar Iran murna, kuma sannan ya buƙaci da a bar shugaban ƙasar Iran da ya sarara. Ba na ƙara da allegedly, tunda su kun ga sai dai a ce sun ce, ba za ka taɓa ganin gidan jaridar su ya faɗa hakan ba. Idan mu koma yawan har-haren da aka yi kuwa, ƙasar Amerika sun yi ikirarin da cewa sun kai hari barikin sojin ƙasar Iran, a inda suka ce sun harba makamin nukiliya sama da 170, kuma sojin ƙasar Iran matsorata ne kamar da suka faɗa, in za su harbo sai su shiga cikin jama'a, sai su harbo musu makami su ɓuya, saboda an tashi ai ba za a harbo a kashe jama'a ba, abin da suke faɗa ke. Su ma ƙasar Iran sun kai hare-hare ƙasar Israel, sun ce sun kai hare-hare city ko in ce manyan birane irin su Tel Aviv, Haifa, Samesh, kuma sannan su ma sun yi ta'adi kuma sun yi barna. Idan muka zo daga bakin duniya fa, a halin yanzu fa Majalisar Ɗinkin Duniya yau ta yi zaman gaggawa domin a kawo ƙarshen wannan yaƙin da ake yi, domin masu hasashen yaƙi sun ce fa wannan yaƙin fa zai iya haifar da yaƙin duniya na uku, domin kullun ƙara tsamari tun daga sanda aka fara. To amma dai kamar yadda aka saba, a har kullum ne Alhaji Abis ɗinku na gargajiya, idan wani sabon abu ya fito zan sanar da ku. Allah samu dace.